بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Yawa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na sharhu Kitabul Kaba'ir na Alhafiz Imam Zahabi. Yau muna 23 ne ga watan uku, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1442. Wannan darasin shine darasi na huɗu insha Allah a cikin wannan littafi da muka fara na sharhu wato Kitabul Kaba'ir. Mun ga yadda mala ya ce ita wannan shirka ɗin da ake magana ta kasu ne wato gida biyu, kamar yadda muka gani. Ɗaya kashin da muke magana a kansu shine wato mutum ya girmama wani abun da ba Allah ba, wato kamar yadda yake girmama mahalicci. Ayoyi da dama mun karanta a wannan babin, don haka za mu shiga nau'i na biyu ne. Kafin mu shiga akwai tambaya ko tambayoyi guda biyu. Na farko yake cewa na assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara maka lafiya da imani, amin. Tambaya ta malam ita ce, ƙanne da yayun mahaifana ko mahaifina, baffanuna sun mutu ba su taɓa haifuwa ba. Zan iya musu addu'a kamar yadda zan yi wa mahaifina, kamar karanta musu ƙur'ani da dai sauran addu'o'i, ko kuma dole ne sai 'ya'yansu ne za su musu? Ba dole ne sai 'ya'yansu ba, dama musulmi yana yin addu'a ne a kansa, ya yi ma iyaye, ya yi ma sauran musulmai. Addu'a kuma a kan mamaci, ai kaga abinda manzan Allah ma ya ce in za a shiga makabarta, assalamu alaikum ne ya ahala dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Wannan ita ma addu'a ce. Sa'annan kuma Allah ya jinjina ma bayin Allah masu nagarta waɗanda suke cewa ya na rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Allah kai mana gafara, ka gafarta ma waɗanda suka rigaye mu da iman. A cikin sallar gawa idan an zo, Akwai Allahumma ghfir li mayyitina wa hadirina wa ga'ibina. Wannan dukkan mamata za ka sa su, ba dole sai 'ya'yansu ne za su yi musu addu'a ba. Matsalar kadai inda ta shigo shine inda kai maganar ko za ka karanta musu Alkur'ani. To dai babu wani nassi wanda ya tabbata akan cewa mamaci za ka yi masa karatun Alkur'ani. Amma abin da malamai suke cewa shine ka karanta Alkur'ani ka ba shi ladan. Wannan shine abin da Ibn al-Qayyim yake magana a cikin Kitabun Ruh. Ita addu'a, kana addu'a ne Allah ya fi mishi. Kana iya yi mu kuma mamaci kyauta, shine za ka iya masa kyautar lada yana lahira. Ya yi kiyasin wannan ko azumi kai, ko karatun Alkur'ani, ko sallar nafila kai, ko ta mafarilla. Lada idan an karɓi aikin nan da ka yi na karatun ko na sallar ko na azumin, mallakar ka ce ladan. Ya ce mallakar kuma kana iya kyauta da shi, kamar yadda mutum zai iya zurma hannunsa cikin aljihu ya cire kuɗi ya ba mu wani kyauta, kuma mallakarsa ce. Haka yanzu idan ka yi rijistar sallarka a wajen Ubangiji, ka ce duk ranar da ka yi azahar kana son a raba ladan kashi biyu, a kai wa mahaifinka rabi, kai kuma a rinka ajiye ma rabi, za a kai. Duk waɗannan ana yin su. Ibn al-Qayyim ya faɗi wannan cikin Kitabun Ruh. Amma cewa ka miƙe fili ka ce wai ka yi karatun ba tare da ka ce ka kai masa lada ba, to Allah ba zai ɗauki ladan karatun kai bashi ba sai in kai ka faɗa. Ya kamata mutane su fahimci wannan gabar, don wani daga ka masa wannan magana zai ce ka hana a yi wa masu mamata karatu, wanda kuma ba haka ba ne. Kaya ne sai ka faɗa a yi da shi. Kamar yadda mahaifinka ya rasu, tun daga ranar da ya rasu sallar azahar ba a yi masa. Ko jama'a kuna yi ma waɗanda suka mutu sallar azahar? Da tun da babana ya riga ni tafiya, yanzu in dai sallar azahar biyu zan yi a rinka kai masa. Akwai wanda yake yin wannan? To me yasa sai karatun Qur'ani na kullum zaka ce sai ka yi? Ai sallah ita ce azamul ibadat, ya kamata ka rinka yin bibiyu, amma kaga mutane ba sa yi. Amma idan kai sallah ka ce a kai masa ladan, za a kai masa. Haka in ka karanta Alkur'ani ka ce a kai masa ladan, za a kai masa. Duk abin da kai na ibada ka ce a kai wa mahaifi ko wani ko abokinka ko matarka ko yayanka, za a kai musu. Kamar yadda idan kai sadaka ka ce a kai musu, za a kai. Wannan shi ne. Na fata dai an fahimci me nake nufi ko? Don kada a mun zarbabi. Yawa. Mai tambaya ta biyu yana cewa Allah ya ƙara wa malam imani da nisan kwana, amin. Na ji bayani kan falalar Suratul Fatiha. Na ji bayani kan falalar Suratul Fatiha kuma na gamsu. Allah ya baka, Allah ya saka da alheri, amin. Yanzu ina buƙatan sanin sirru na Suratul Fatiha da duk abin da ya kamata in sani. Ok, wannan amsar da muka bayar a ran nan, da muka ba da falalar surar Fatiha, sannan muka ce akwai sirrin Fatiha, kuma in an matsu sai a tambaye mu. To wataƙila yanzu an matsun kenan an sake tambayar mu ko? Zan ambaci abubuwa kamar guda 12 akan sirrin Fatiha. In kana da alƙalami sai ka ɗauka, amma kar ka manta kuma ba mamaki in mun ƙare kuma in ce akwai wani abu, shi kuma ba zan faɗa ba in an matsu a tambaye ni. Saboda haka sai mu ta tafiya kenan a haka ko? Abu na farko da malamai suka ce sirrin da yake cikin surar Fatiha Suka ce annaha wasilatun littawasul bainal abdi war rabbi. Ita kanta karanta surar Fatiha wasila ce ko tsani ne wanda yake sadar da ɗan adam, yake sadar da tsakanin bawa da ubangijinsa. Da yawa ba su san wannan sirrin ba, cewa surar Fatiha ita tsani ne wanda in ka fara karanta ta kamar kana taka tsani ne wanda yake haɗa ka zuwa da Allah. Da dama suna karatun surar Fatiha ba su san akwai wannan sirrin ba. Wannan ɗaya kenan daga cikin sirri na surar Fatiha, cewa tsani ce ita wanda take haɗa bawan Allah da Ubangijinsa Allah. An gane? In mun ce tsani, yanzu misali mutumin da yake baya can, idan yana son a ji maganarsa, to sai in ya zo ya karɓi wannan abun, sannan a iya jin maganarsa rangadadau. Wannan wayar ita ce tsani wanda ta haɗa muryarsa da wannan abun da mutane suke ji. Wanda duk ya fara karatun Fatiha to ya taka tsanin da zai haɗa shi da Allah ba yankewa. Wannan babban al'amari ne guda ɗaya kenan. Na biyu daga cikin sirrin da ke cikin surar Fatiha, in kana karanta ta, tuqawwi alaqatul abdi ma'a rabbih, tana ƙarfafa alaƙar da take tsakaninka da Allah bayan ta kai ka wajen Ubangiji, kuma tana ƙarfafa abu. Kamar yanzu misali a ce batirinka ya yi sanyi, lokacin da ka buga waya ƙarfin batirin bai kai ya haɗa ka da ba, na bai kai da haɗa ka da wanda kake son ka yi magana ba, saboda haka dole ya down, ko ƙarfin network ɗin bai kai ba. A fahimta, network ɗin shine sadarwar, amma ƙarfinsa shi ke iya baka dama ka yi downloading. To bayan ta haɗa ka da Ubangiji ita surar Fatiha ɗin, to ƙarfin network ɗin shine tana ƙarfafa ƙarfin network ɗin da zai kai ka wajen Allah ba tare da ya katse ba. Na jin da an gane. Na biyu ko na uku? To, na uku, ya takallamu al'abdu ma'a rabbihi fi ba'di ayatiha. Allah ko bawa yana magana ne da bawa, bawansa yana, bawa yana magana da Allah a cikin sashin wasu ayoyin na surar Fatiha. Wannan sirri ne, saboda hadisin Annabi ya gabata cewa lokacin da kace alhamdulillahi rabbil alamin, Ubangiji yana cewa hamidani abdi, arrahmanir rahim ce majjadani abdi. Wannan a sashin wasu ayoyin surar Fatiha direct in ka faɗa Allah yana mayar maka, kana magana ne da Allah direct. Daga ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, zai ce ya mun kirari, ya mun jinjina. Arrahmanir rahim ya yaba ni, ya jinjina mun bawa na. Babu wata sura da ta samu wannan. Wannan surar Fatiha ita ce take da wannan sirrin, wanda in ma baka sani ba ya kamata yanzu daga yanzu ka sani. Na huɗu, a azamin ruqiyya, duk abin da za a karanta a tofa don a samu waraka, to surar Fatiha ita ce uwar wannan sirrin. Wannan kuma mun samu a hadisi da ya nuna cewa bayin Allah nan da kunama ta harbi ɗaya daga cikinsu, wanda suka ƙi ba masu habbai masauki, aka karanta surar Fatiha aka kuma tofa, sannan suka warke. Da haka ma yasa ita surar ake kiranta da suratul ruqayya. Duk wanda wani abu ya dame shi ya karanta ya tofa ya shafa a wannan gurin, zai samu waraka. Wannan sirri ne na surar Fatiha. Na biyar, hiya shifa'un min kulli marad wa min kulli saqamin.
Surar Fatiha waraka ce daga kowace irin rashin lafiya. In an ce almarat, mura da sauran rashin lafiya dukansu marat. Amma in an ce saƙam, to ciwo ne wanda bayan naman jiki ya shafi zuciya. Surar Fatiha tana maganin su dukkansu gaba ɗaya, da na jiki da na zuciya ɗin. Wannan sirri ne. Na shida, Ibn al-Qayyim yana cewa sirrin da ke cikin suratul Fatiha, kamar yadda ya karɓo daga malamin shi Ibn Taymiyyah, yake suratul Fatiha jama'a kulla ilmin kutubus samawiyya, ta haɗa dukkan ilimin littattafan da Allah ya saukar a sama. Wannan ku hadisin da ya zo lokacin da manzo Allah yake sallah, a wani ya shigo yana sallah, yake cewa kafin mu fita a masallaci zan sanar da kai wata sura wanda a Taura babu irinta, a Injila babu irinta, kai Allah bai saukar da irinta ba. Shi da suka gama zama sai ya ga annabi zai fita, ya ce sai ya riƙe hannun manzo Allah ya ce ya Rasulallah, ka ce za ka sanar da ni sura, ga can Alhaji Usman ya taso daga wurin nan ya dawo nan, yana can. Alhaji Usman ya taso. In agaji ku ɗauko shi, ga wani nan yana tafiya kuma. Yawa. Ya ce a sanar da ni, ya ce ba wanda ya sauka, ba a saukar da irin wannan surar ba cikin Alƙur'ani, ai cikin Attaura da cikin wato Injil. Wannan kenan. Saboda haka ta haɗe ilimin littattafan sama dukkansu gaba ɗaya. Na bakwai daga cikin sirrin surar Fatiha, fiha tawassul bi asma'illahi wa sifati. Duk wanda ya karanta ta yayi tawassuli da sunayen Allah da sifofinsa. Cikin sunayen Allah a surar akwai alhamdulillah, Allah, akwai Ar-Rahman sifa ce, akwai Ar-Rahim, akwai Maliki yawmiddin. Wannan sirri ne wanda duk wanda ya karanta ta yayi tawassuli da sunayen Ubangiji da sifofinsa. Sai na takwas, fiha da'awatu ijtinabi tariqil maghdub ko ad-dalil. A cikin surar Fatiha akwai wata addu'a wanda take nema maka tsari daga batattu. Wannan kuma a fili yake ko siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ko sai na tara, fiha labzun jama'iyya la labzul ifrat. A wajen addu'a surar Fatiha ta zo da labzi ne na jama'a. Ko ina son ka ko ba na son ka, in na karanta surar Fatiha, in dai kana musulmi, sai na sa ka cikin addu'a. Duk ƙiyayyar da musulmai suke ma junansu, Allah ya ƙi karɓe ta a wannan gurin. Duk ƙiyayyar da kuke ma junanku, lafazin jama'iyya ne Allah ya amfani da shi wajen addu'a. Ya ce ihdina, ka shiryar da mu. Ba dama ka zo ka ce ihdini don kana jin haushin waɗancan 'yan mazhabar ba su tare da kai, ko 'yan wancan ƙungiyar ba su tare da kai, don haka kana jin haushinsu. Dolenka ko kana so ko baka so sai ka sa su cikin addu'ar. Wannan ya kamata kaɗai ya sa musulmi su daina gaba da junansu. Ban je masallacinka ba kuma dole ka mun addu'a, baka zo masallacina ba kuma dole in maka addu'a. Wannan sirri ne na surar Fatiha wanda ta haɗe musulmai gaba ɗaya ciki, tare da cewa kuna zagin juna, kuna yi ma junanku ba daidai ba. An gane? Na goma, fiha ikramul mun'im.
Alaihi fima an'amta alaihim. A cikin surar Fatiha akwai sirri na girmama wanda ya yi ni'ima, shine Allah. Akwai girmama shi a lokacin da kake cewa siratal ladhina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ni'ima wato a kansu, ba waɗanda suke kuma wato ɓatattu ba. A nan akwai girmamawa Allah Tabaraka wa ta'ala wajen me? Wajen yin ni'imar da ya ɗora maka. Na 11, fiha shifa'un lil qulubi, fiha shifa'un li qulubi qari'iha. Surar waraka ce ga zuciyar wanda yake karanta ta. Waraka a zuciyar wanda yake karanta ta. Na 12, fiha tadfa'ur riya wa tadfa'ul kibar. Surar tana tunkuɗewa mai karanta ta girman kai da kuma riya. Saboda a lokacin da kake cewa iyyaka na'bud, bai kamata riya ta shiga cikin aikinka ba, don ka ce ma Allah shi kaɗai. Wa iyyaka nasta'in, wannan kuma ta tunkuɗe maka tun da shi kaɗai kake neman taimakonsa, to ya isa ya kare ka daga dukkan masu girman kai da bala'o'insu. Waɗannan su ne abu 12 da nace zan ambata a cikin sirrin da ke cikin surar Fatiha. To akwai balagarta, akwai ahkam, akwai fasahatta, kuma ba zan faɗa ba. In mutum ya matsu ya tambaye ni. Wanda in ka sake rubuta wata tambayar fa, za mu ci gaba kuma za mu rinka fito maka da wani abu har yanzu a cikin surar Fatiha ɗin. Yawa, saboda haka kila ka yi haƙuri a kan nan. A wancan karon mun faɗi falala, a wannan karon kuma mun ce akwai sirri da ba mu faɗa ba, ba lokaci. To yanzu mun faɗi sirri guda 12, kuma gaskiya su ma taƙaitawa muka akan sirrin da ke cikin surar Fatiha. Saboda haka za mu aje a nan, za mu ci gaba da darasinmu a cikin sharhu Kitabul Kaba'ir. Yau darasi ne na huɗu a wannan littafin. A darasinmu na farko ita ce kabira ta farko, ita ce kuma haɗa Allah da wani, shirka da Allah. Mun ba da misalai da bayanai, sannan muka zo inda malam ke cewa anwa'uha kathira, nau'o'inta ita shirka ɗin suna da yawa. Amma malam ya faɗi nau'i na farko, ya ce ta kasu kashi biyu. Domin faɗi nau'i na farko, yanzu nau'i na biyu za mu shiga. Annau'u sani, nau'i na biyu daga cikin wato kabira ta ɗaya, wato shine mina shirki, daga cikin shirka, nau'i na biyu. Wannan nau'i shine arriya, ita ce yin aiki na riya. Aiki na riya shine mutum ya aikata aiki, aikin a zahirinsa ba na kowa ba ne, na Allah ne, amma a baɗininsa sai mai shi ya sa wani abu a ransa. Duk wanda ka gani yana sallah, babu wanda yake tsammanin yana sallah don a biya shi a wannan duniyar.
Ana yin sallah ne don a biya ka a lahira, kuma don Allah ya ɗora maka. Amma babbar matsalar za ta iya yiwuwa lokacin da kake sallah wani yake kallon ka, kuma sai kana jin ya kamata ka kyautata sallar. To yanzu baɗinin aikin ne ya zamanto riya ta shiga. To shikenan, wannan shigar riyar sai ta ɓata wannan aikin na zahiri. Zahirin aikin na Allah ne, don ba wani wanda za ka tambaye shi ya ce maka ya shekara 7 yana sallah amma gwamnati har yanzu ba ta yi promotion ɗinsa ba. Ba wanda zai maka wannan tambayar, saboda ya san dama ba aikin gwamnati yake ba. Aikin waye? Aikin na Allah ne. To amma yanzu ya aka yi ya sa wani a ciki? Kuma duk inda riya ta shiga aiki, idan dai har aikin nan farkonsa sai ya haɗu da ƙarshensa yake iya ba da fa'idar, to in riya ta shiga za ta ɓata shi. Amma idan aiki ya zamanto wato ƙarshensa baya iya shigowa farkonsa, ko farkonsa baya iya shiga ƙarshensa, kowanne yana zaman kansa, to idan riya ta shiga inda ta shiga nan za ta ɓata, ba za ta iya ɓata dukkan aikin ba gaba ɗaya. Bari in baka misali saboda kada wani bai gane abin da nake nufi bai tashi. Yanzu ka ɗauko kuɗi 50,000 a rafar su haka, an yi sallah sai ka fara rabawa dubu ɗaya ɗaya, dubu ɗaya ɗaya, har ka ba wa mutum 25 dubu ɗaya ɗaya, duk ba abin da yake cikin zuciyarka na riya, don Allah kake. Sai da ka ci mutum 30, kaga 30,000 kan sun tafi. Amma da ka zo na kan 31 sai aka maka kirari, sai ka fara miƙawa ba don Allah ba. To ita wannan sadakar farkonta baya shiga ƙarshenta, don haka 30,000 ɗin ka ci ribar su za a karɓa. Amma daga 31,000 da ka sa riya ba za a karɓa ba. Saboda haka 20,000 ba za a karɓa ba. Shine aiki. Malam, ka daina raba mana ɗaki, ni ba ni da haƙuri yawa. Shine 30,000 ɗin nan, wannan aikin farkonsa baya shiga cikin can ya ɓata. Amma idan ka ce Allahu Akbar, to ka shiga sallah kenan ko? Ba za ka daina sallah ba har sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Saboda haka idan ka yi raka'a huɗu sai da ka zo zaman tahiya sai riya ta shiga, to ta ɓata sallar gaba ɗaya. Saboda sallah sai farkonta ya haɗu da ƙarshenta take iya zama sallah. Amma ita waccan sadakar farkonta ba sai ya shiga ƙarshenta ba za ta iya zama sadaka. Ina fata an fahimta. Saboda haka a fahimci cewa ba kowane aiki ne idan riya ta shiga gaba ɗayansa yake iya ɓaci ba. Amma duk aikin da ya zamanto cewa farkonsa da ƙarshensa yake iya haɗuwa, sai ya haɗu da ƙarshensa yake iya zamantowa. Mu ɗauka yanzu idan ka fara aikin hajji, baya ƙarewa sai ka je 13 ga wata ko 12. To a wannan tsakanin in riya za ta shiga maka, to hajjin bai kammala ba kenan. Mu ɗauki azumi, baya ƙarewa sai alfijir, sai rana ta faɗi an yi buɗe baki. To idan da rana tun daga ɗauko shi kake riya har zuwa can, duk da cewa manzo Allah ya ce la riya a fihi, saboda shi wani abu ne wanda yake zamantowa da abin nan, wato ikhlasin ɗan adam ya kamata ya shiga ciki saboda yunwar da yake kwankwada. To amma dai duk aikin da yake haɗuwa da ƙarshensa, to idan riya ta shiga za ta ɓata wannan aiki ɗin. So nau'i na biyu daga cikin kabira ita ce riya. Mece ce riya? Riya ita ce ka yi aiki kuma ka so wani ya yaba. Kowane irin aiki da za ka yi shi don wani ya yaba, amma aikin bai shafi ɗan adam ba, ya shafi Allah ne kaɗai.
Shine cikin shari'un Allah dukkan abin da ya shar'anta na in ka yi shi za ka samu lada don ka tsira, to yi ƙoƙari ka sa ikhlasi, ka sa shi don Allah. Idan ba ka sa don Allah ba, zai iya zame maka matsala. To wannan nau'i na shirka na kabira ta ɗaya wanda ta rabu gida biyu ita ce riya. Shi ne ma ya ce mina shirki, tana daga cikin shirka. Arriya'u bil a'mali, riya da ayyuka, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ambata, ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih, wanda duk yake ƙauna, ƙauna, saboda da soyayya da ƙauna wanne ne a gaba? Ƙauna ita ce a gaba don tafi soyayya. An gane? Wannan 'ya'yanka ne wanda matakka ta haifa maka, wannan kuma matakka ce. Wanne ka fi ƙauna a ciki? Ba za ka yi magana ba? Na'am? Wannan 'ya'yanka ne, matakka ce ta haifa maka su, wannan kuma matakka ce. Wa ka fi ƙauna? Ba wa ka fi so ba, don so daban. Wa ka fi ƙauna? Ƙauna muke magana. Baka gaya mun gaskiya ba, da ka ce 'ya'yanka ka fi ƙauna. Kana dukan 'ya'yanka ko baka dukansu? Matakka fa? A to ka fi ƙaunar matakka kenan. Ka fi ƙaunar matarka sama da 'ya'yanka. Shi abinda na sa na kawo muku wannan misali, shi Allah cewa faman kana yarju liqa'a rabbi, wanda yake ƙaunar gamuwa da Allah. To duk mai ƙaunar gamuwa da Allah bai isa ya saba ma Allah ba. Shine abin da muke so akai. Saboda yanda kake saba ma 'ya'yanka baka saba ma matarka haka. Haka ne? Da yawa magidanci zai ma 'ya'yansa barazana, ya musu fada, ya ɓaɓɓaci wanda zai ɓata, ya musu bulala ko? Amma yana da wahala ya dawo ya ba ma 'ya'yan nan haƙuri. Ɗaiɗai mai gidan da zaka samu yana wannan. Amma kuma za ka iya samun magidanta da yawa waɗanda suka saba da matansu suka dawo suka ba su haƙuri. To don me? Na? Don me? Kai ka san dalilin, ni ba sai na faɗa ba. Ko ba haka ba? Kai ka san dalilin ka kuma za ka iya faɗa saboda ka ba ta haƙuri. To shi yasa anan ya ce ƙauna, wanda yake ƙauna, ƙaunar gamuwa da Allah ba zai saba ma Allah ba. Sai Ubangiji ya ce to in dai ƙaunar gamuwa da ni kake, falyamal amalan salihan, ya aikata aiki nagartacce, shine khalisan, aikin da yake da ikhlasi dan Allah ba dan wani ba. Kana ƙaunar Allah, to kar ka haɗa shi da kowa. In ka tashi yin aiki, kar ka damu da abin nan da wani, kawai ka yi dan Allah. Kada zargin mai zargi ya dame ka, kuma kada ka damu da yabawa mai yabawa. In Allah ya yaba, an gama. In wani ya yaba, Allah ya ƙi yabawa, to an gama asara. Wannan ita ce gaskiyar magana. Kun haɗu a masallaci za ku yi sallah, ga liman, ga gwamna, ga kuma Ubangiji. Shi liman ya ce assalamu alaikum, daga nan ka rabu da shi ko? To amma ɗan kwangila ne kai. In ka gaya ma Allah, ka ce Allah baka kwangilan nan, za ka sake dawo wajen gwamna kuma ka ce to ya magana? Ko za ka rabu da gwamna tun da ka gaya ma Allah ba ruwanka da gwamna kuma da masa magana? Ba za ka yi magana ba a nan ma? Ah, to tun da kai yarju liqa a rabbihi ne, amalan amalan salihan, addu'a da kai ba sai ka bar mu Allah ba. Baka ji annabi ya ce ba a nan mun karanta wani hadisi kuwa. Annabi ya ce wa zai lamunce mun ba zai taɓa tambayar kowa ba, ba zai raƙi kowa ba, ni kuma na yarda za a bashi aljanna. A rayuwarka kar ka roƙi kowa.
Waye a cikinku zai yadda ya zamanto haka? Karka kalle ni, ba ni nake magana ba. Annabi ne ya ce wa zai lamunce mun ba zai roƙi kowa ba duk matsalar da ya shiga sai dai Allah. Ni kuma na lamunce masa ya tafi aljanna, kuma za ka tafi. To waye a cikinku? Ba ko ɗaya, ba ko ɗaya, sai mu wuce. Ba wani bayani da za ka mun yanzu, kawai ka bari mu wuce. Ko ba haka ba ne? Na'am. To amma fa a hakan kuma musulunci bai haramta ka tambayi wani wata buƙata ba, amma jarumin da zai iya yin haka, shi yasa annabi ya ce na lamunce masa aljanna. Kai kuma tunda kana da raunin da za ka iya tambayar wani, to dai ba a lamunce maka aljanna ba, amma ka roƙa. Amma roƙon naka ya zama abin da ya halatta ka roƙa za ka iya roƙa, ba abin da ya fi ƙarfin ɗan adam ba kuma ka roƙi ɗan adam. To wannan ita ce riya. Ubangiji ya ce wanda duk yake son gamuwa da ni, yake da ƙaunar gamuwa da ni, falyamal amalan salihan, ya aikata aiki nagari, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya haɗa wani da ibadar da yake yi ma ubangijinsa, kada ya haɗa wani mutum ɗaya. Allah ya fito da abun ƙarara, falyamal amalan salihan, ya aikata aiki nagartaccen aiki, kubutaccen aiki da babu riya, babu shirka a cikinsa. Allah kaɗai aka yi ma aikin, kuma shi kaɗai ake nema, shi kaɗai kuma ake nufi da wannan aikin, kuma shi kaɗai ake neman sakamakonsa. Dan ya daddale maka komai ya ce wala yushrik, kada ka sa wani ahadan, wani mutum ɗaya, ahadan kowaye, komin girmansa. A shugaban ƙasa yake, a malami yake, a sarki yake, a liman yake, a koma wane ne, kar ka sa shi ahadan, kowane irin ɗaya. Allah ce kar ka sa shi a cikin aikin da ni na sa ka, sai dai ka yi shi dan ni. Ai la yura'i bi amalihi ahad, kada ya nuna ma wani mutum ɗaya da aikinsa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce iyyakum wa shirkul asghar, na hane ku da yin shirka ƙarama. Ƙalu suka ce ya Rasulallah, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wa mashirkul asghar, mecece shirka ƙarama? Ƙala sai annabi ya ce musu arriya, wa ita ce riya. Ya Allah ta'ala, bari ka ji hatsarinta. Allah zai faɗa maɗaukaki, yawma yujazil ibad, ranar da Allah yake sakan kama bayi. Jama'a yanzu duk aikin da muke application ne. Duk aikin da kake yi ma Allah application kake yi, kuma in an karɓi application ɗinka shine a baka abin da kai application a kansa. Saboda haka kana application ne to aljanna, akan kana neman aljanna. Don haka kake sallah, don haka kake azumi, don haka kake zakka, don haka kake karanta alkur'ani, kake sauran azkar, kake dukkan komai. Kana yin su ne don me? Don a baka aljanna. To an gama duk aikinka yanzu an tara, sai gashi kuma an samu aikin akwai riya a cikinsu. To ranar tashin alkiyama kowa zai zo ya tsaya don a bashi sakamakonsa. Shine Allah zai yi maganar ranar tun kafin ta zo, don ka tsoraci abin da zai faru a ranar in kana riya ka daina. Yaqulu Allah ta'ala, Allah zai faɗa maɗaukaki a wannan rana, yawma yujazil ibad, ranar da yake sakan kama bayi, bi a'malihim, da ayyukansu. Za a sakan ka a bama kowa, duk masu ikhlasi Allah zai ba su aikinsu. Akwai wasu kuma sun tara aiki mai ɗimbin yawa, to amma sai ba a ba su sakamako ba, su ba a ba su ba. Za su yi magana ko ba za su yi ba? Za su yi mana, za su yi magana. Sun yi aiki a duniya amma ba a ba su ba. Sai Allah ya ce musu a'a, izhabu, ku tafi, ila alladhina kuntum tura'unahum, Zuwa ga waɗanda kuke yin riya da su, kuka nuna musu ayyukanku, bi a'malihim, kun so su yaba kuma sun yaba. Ku tafi ku je wajen su fi duniya, wanda kuka nuna musu aikinku a duniya, ku je gurinsu. Fanzuru, idan kun tafi ku kalla, ku duba ku gani, hal tajiduna indahum jaza, za ku iya samun sakamako a gunsu. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, ranar da babu wata rai da ta iya mallakar wani abu, shay'an fa, komin karancinsa baka isa ka mallaka ba. Saboda ma tukuna Ubangiji ya tada kai ne da loɓa, ya tada kai da faratu zaƙo-zaƙo, ya barka da gashin kanka, baka da takalmi, likafanin da aka sa maka a cikin kabari ka bashi, saboda ba za ka zo da shi ba, tsirara. Ka gaya min abin da ka mallaka. Idan baka gane wannan ba, ka kwatanta da ranar da matarka ta haihu. Jaririn nan ya zo da wando? Ya zo da gashi a kansa aiko? Ya zo da farce ko? Ya zo da gashi, ya zo da faratu, ya zo da loba. To haka za ka tashi. Yadda wannan jaririn bai iya mallakan komai ba, wallahi haka za ka tashi ba ka iya mallakar komai. Yau la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Abin da ka aikata, wal amru yawma idhin lillah. Al'amarin duka na Allah ne, baka da komai. To sai Allah ya ce maka ka je wajen waɗanda kai aikin dan su, hal tajiduna indahum jaza, za ka samu sakamako a gurinsu? Babu, ba abin da za su iya maka. Wakala sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sai ya ce, yaqulullah, Allah zai faɗa, man amila amalan, wanda duk ya aikata wani aiki, ashraka ma'i fi ghairi, ya shigar da wani tare da ni a cikin aikin, shine ya shirka da wani ya haɗa ni da shi cikin aikin. To shi wannan mutumin, fa huwa lillazi ashraka, shi da aikinsa da wanda ya shirka tare da shi su je su ƙare. Wa ana minhu bari'un, ni na barranta daga shi. Wannan hadisi ya inganta, Imamu Ahmad ya fitar da shi, Imam Muslim ya fitar da shi, Abu Hurairah ya fitar da shi. To kaga yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce, wa ana minhu bari'un, ni na barranta daga barinsa. Ya jama'a, ka daina yaudarar kanka a wannan duniya. Lahira ta wuce wasa. Wai wani cewa yake za mu je mu gani. To in za ku je ku gani, me amfanin turo manzo Allah? Ya zo duk ya maka wannan bayanin kuma ka ce za ku je ku gani, baka yarda ba kenan. Wato baka ma yarda ba kenan. Inda ka yarda, ai sai dai ka ce za mu je mu karɓi sakamakonmu, saboda manzo Allah ya bayani. Amma za ku je ku gani, wato inda gaske ne kenan. Kalmomi ne waɗanda mutane suke yin su ba su iya auna su, su ga hatsarinsu sannan su yi magana, saboda abin da yake auna tunani da gano hatsari sun rasa shi. Duk ranar da ɗan adam ya rasa wa'ayu a cikin ƙwaƙwalwarsa, to shikenan zai yi ta tambele ne. Kuma babu abin da zai girka maka wa'ayunka ya tabbatar da hankalinka da tunaninka sai wannan addinin shine kaɗai. Manzo Allah ya bayani, amma kana cewa za ku je ku gani. Wa qala, annabi ya sake cewa, man samma'a samma'a Allahu bihi, wa man ra'a wa man ra'a ra'a Allahu bihi. Samma'a, wasu malamai suna cewa wanda ya jiyas ko ya so a ji shi akan aikin da yake yi, to shikenan Allah zai jiyar da mutane da abin da ya yi. Wannan shi ma yana da ma'ana biyu, don wasu malaman suka ce, to ya Allah zai jiyar da mutane? Ɗaya, malaman suka ce idan mutanen suka ji suka yaba a wannan duniyar, shikenan ba ka da lada a lahira. Ɗaya ma'anar kuma cewa take Allah zai jiyar da mutane shi mutumin, shine sai ranar tashin alkiyama a bainar jama'a, sai Allah ya gaya wa mutane duk aikin da ya yi na riya ne, Shine ya jiyar da mutane wannan mutumin. Duka ma'anonin idan ka ɗauke su, kowanne asara take nuna. In a duniya ne aka yaba, ka yi asara. In kuma aka ƙi yabawa, to shikenan, sai Allah ya nuna ka a lahira ya ce ka yi aikin gashi nan. To kuma an jiyar da mutane kai, shikenan, amma baka da sakamako. Wadda ko ya nuna wa mutane aikinsa don su gani su yaba, an gane, ra'ayallahu bihi, Allah zai nuna wa mutane. Shi ma wannan ma'anar sun bashi, ko dai mutanen su kalla su yaba, ko kuma sai ranar tashin alkiyama sai Allah ya zo da aikin a gaban mutane, sai ya sheƙar da shi a matsayin ƙura, kowa ya gani. Shine ya nuna wa mutane aikinsa. Wannan hadisin shi ma ya inganta, Imamu Ahmad ya fitar da shi. Kamar yadda na gaya muku cewa littafin yana ɗauke da akwai hadisai masu rauni, wanda kuma in mun zo dole a faɗe su, suna da rauni, don babu dalilin da za ka kafa hujja da su. Amma wannan hadisi yanzu da muka karanta ya inganta, Imamu Ahmad ya fitar da shi, Imamu Bukhari ma ya fitar da shi, Imam Muslim ya fitar da shi. Sannan daga Aba Huraira annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala: rubba sa'imin laysa lahu min sawmihi illa al-ju' wal atash, wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa sahar. Hadisi daga Aba Huraira, manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ce, rubba sa'imin, da yawan mai azumi, da yawa mai azumi, laisa lahu, babu wani abu tattare da shi, min saumihi, daga azuminsa, illa alju'u, sai yunwa kadai, wal atashu, sai ishirwa. Babu wani abu a cikin azumin na lada, babu wani abu na karamci, babu wani abu na karɓa ko na tsarkake rai. Abinda kawai azumin ya tattala a cikinsa shine yunwa kadai da ya sha da kuma ishirwa da ya sha. Amma maganar lada babu shi, saboda riya ta shiga ciki. Don haka mutum ya yi kansa wai wankan tsarki ko ba za ka yi azumi ka zo ka yi ta gaya wa mutane ba. Sannan ya ƙara ya ce, wa rubba ƙa'imin, da yawa mai tsayuwar dare, laisa lahu, babu abin da ke cikin tsayuwar darensa, min ƙiyamihi, daga tsayuwar daren nasa, illa sahara, sai rashin bacci. Ya hana kansa rashin bacci ne kawai, ya kamata ya kwanta ya bacci. Kaga da kai sadaka kana riya ba Allah a ciki, gara ka riƙe kuɗinka ka ci balangu. Don shi watakila ya zuma kafi zabuwa, an sa masa magi da ɗan gishiri da wane ne, kana lasa, so ka mori kuɗinka. Amma kai sadaka ba don Allah ba, to ya asara kai. Ko da dai wanda kai ma sadaka shi ya amfana, don zai je biya bukatarsa. Amma kai in dai maganar lada ne, to a babu shi. Dan haka da kai wata sadakar, gara ka sai balangu, ko ka samu mai kilishi ya zuge ma, kawai ka jiƙa yawu, ai abin da ake kira tsinka yawu. Da ka zo kana yin sadakar da kawai wai so kake sai an yaba. Da ka je ka kwana da daddare kana sallah, da safe ka zo kana gaya wa mutane, ni da ka gaya mun ba ni da aljanna, ba ni da wuta, ba ni da alƙalamin rubuta lada, ba ni da alƙalamin rubuta zunubi. To me amfanin ka gaya mun? Ai dama kyanta in ka gaya wa wani mutum ya amfane ka ko? To wanda za ka gaya ma, kamar yadda na gaya maka, ba a biyan sallah, gwamnati ba ta biyan sallah. Don watakila da gwamnati tana biyan sallah da duk kun gyara. Wallahi har jahili wanda bai san sallah ba da zai je nemi iliminta. Da gwamnati ne take assessing din sallah ta biya sallar azahar albashinta kaza, magariba albashinta kaza. Ina jin kowa wallahi da ya miƙe yayi karatu. Ko ba za ku miƙe ba? Wala kowa zai miƙe karanta sallah ya santa yayi ta daidai. Saboda in an zo verification Ko ba haka ba? In an zo verification, kowa a samu ba ka da matsala. Haka ne ko? To wallahi idan kana jin tsoron verification, inda gwamnati ne take biya za ka gyara sallah, to billahi lazi ina gaya maka akwai verification akan sallar ka a lahira. Ka sani wallahi sai an yi verification. Don haka tun da wuri ka gyara. Kuma masu verification din ma a can da su da ba jinsin ka bane, ba jinsin ka bane. Gara ma duk verification din da suke yi, duk masu verification kana da dangantaka da su ko? Ya wuce ka zo wajen oga na verification din ne wanda gwamnati ta saka ce, "Good morning, how are you?" Ko ba haka bane? Ka yi submitting my paper. Mala'ika ne zaka zo kana ce masa "Good morning" ko "You are welcome"? Ba ruwansa da wannan. Saboda haka dole jama'a, dole mutane su tsaya su gyara wannan abu. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗi a nan ta harshen manzansa sallallahu alaihi wasallam, da yawa masu tsayuwar dare ba abin da ke cikin tsayuwar darensu sai rashin bacci. Yani annahu idza lam yakun salatu wa sawmu liwajhi Allah, abin da yake nufi shine idan sallah da azumi ba su kasance dan zatin Allah ba, dan Ubangiji aka yi su ba, fala sawaba lahu, ba su da lada. Fala sawaba, babu lada. Kama rawa anhu sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, Annabi yace, masalul ladhi ya'malu lirriya, misalin wanda yake aiki dan riya, wa sum'a, dan aji a faɗa, kamasalin ladhi yamlu'u kisahu, kamar mutumin da ya cika jakarsa ko rarita, ya cika ta hasan da tsakuwa, summa yadkhulu suqa, sannan sai ya shiga kasuwa, liyashtariya bihi, domin yayi ciniki da wannan tsakuwoyin. Fa iza fatahahu, lokacin da ya buɗe raritarsa ko jakarsa, quddamal ba'i, a gaban mai sai da kaya, fa iza huwa hasan, sai ga shi nan tsakuwoyi ne a ciki. Wa darba bihi wajhahu, ya bugi fiskarsa saboda takaici, ba kuɗi, tsakuwa ya ɗebo. Wala manfa'ata lahu, babu wani amfani fi kisihi, a cikin jakar tasa, siwa maqalatan nas, in banda surutan mutane. Tunda yanzu ka zo ka yi ciniki, an tara kaya, ka buɗo jaka, sai da ka zuge sai aka ga tsakuwa ne. Kowa zai yi magana ko ba zai ba? Wani wani irin mutum ne? Maƙalatan nas, babu komai illa maƙalatan nas, sai surutan mutane da za su yi ta yi. Wani ya tafi har anguwarsu ya rinca, tab, yau ya ga wani mahaukaci wallahi a kasuwa, me yayi? Haka ya zo kawai ya ta ciniki, ya ta ciniki, wai sai buɗe jaka, ashe duk tsakuwa ne a ciki. Kai ka taɓa ganin irin wannan mutum? Ka za ka da jin surutu iri daban-daban. Shi yasa manzala ce, ya ce babu wani abu sewa maƙalatan nas, in banda maganganun mutane kawai. Ma amla'u kisahu, abin da ya ciko jakarsa da shi, wala yu'ti bihi shay'an, ba za a bashi komai da shi ba. Fa kadhalika allazi ya'malu lirriya, haka nan misalin wanda yake aikata aiki na riya, falaysa lahu min amalihi suwa maqalatan nasi wala sawaba lahu fil akhirah. Ana nuna mana lokacin nan ya karato, ina ga dole za mu ajiye yanzu. Darasi na biyar idan ya zo za mu ɗora ne akan wannan ƙarshen gabar, masalul ladhi ya'malu lirriya. Nan za mu ajiye insha Allah.